Jama'a, za ku saurari labaran mujallar Matashiya. A yau muna 8 ga watan Muharram shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad daga garin Makka zuwa birnin Madina. Wanda ya daidai da 27 ga watan Agustan shekara ta 2020 miladiya. Ga labaran bi da bi. A yau jihar Jigawa take cika shekara 29 da kafuwa, bayan cire ta daga cikin jihar Kano a ranar 27 ga watan Agustan shekara ta 1991. Shugaban mulkin soja na lokacin Ibrahim Badamasi Babangida ya samar da jihar tare da ƙarin wasu jihohi a shekarar. Tun daga lokacin jihar take gudanar da biki murna a duk sanda shekarar ta zagayo. Sai dai kuma a wannan karan gwamnan jihar Abubakar Badaru Talamiz ya sanar da cewa jihar ba za ta gudanar da bikin kamar yadda aka saba ba. Gwamnan jihar Ondo Rotimi Akeredolu ya bayyana cewa ƙungiyar tsaron da gwamnonin kudu maso yamma suka samar ba za su bari ta koma ƙarƙashin rundunar 'yan sanda ba. Gwamnan ya ce sun samar da ƙungiyar ne don niyyar tabbatar da tsaro a yankin. Sannan ya ƙara da cewa bai kamata a ce gwamnonin yankin su ne za su ringa biyan 'ya'yan ƙungiyar albashi ba. Daga ƙarshe ya goyi bayan gwamnatin tarayya na samar da 'yan sandan cikin al'umma kamar yadda gwamnatin ta ayyana. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ba wa ɓangaren shari'a umarni da su kammala duk wata shari'a da take gaban kotu cikin watanni 12 masu zuwa. Haka kuma cikin umarnin na shugaban ƙasa ya bayyana cewa daga yanzu kotuna za su ringa kammala shari'a cikin shekara ɗaya da zarar an fara gudanar da ita. Kotu a Najeriya na ɗaukar dogon lokaci kafin yanke hukunci, lamarin da ya sa masana suke ganin yana kawo wa ɓangaren shari'a koma baya. A nan kuma ƙungiyoyi daban-daban a Najeriya sun yi Allah wadare da cin zarafin da tsohon ministan jiragen sama Fani Kayode ya yi akan wani ɗan jarida. Kayode ya ci zarafin ɗan jaridan a wani taron manema labarai da ya yi lokacin da ya ziyarci jihar Cross River. A wani rangadi da yake yi na jihohin jam'iyyar da PDP take mulka. Ɗan jaridar ya tambayi tsohon ministan ko akwai wanda yake ɗaukar nauyin tafiye-tafiyen da yake yi zuwa jihohin, lamarin da ya fusata shi tare da faɗar munanan maganganu a kansa. Femi Fani Kayode shine mutumin da masarautar Shinkafi a jihar Zamfara ta naɗa a matsayin sadaukin Shinkafi, dalilin da ya sa wasu daga cikin masu riƙe da sarautar ajiye rawaninsu a masarautar. Kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Ko ku bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke kawowa ta kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Ƙungiyar ƙasashen yankin Afirka ta Yamma sun buƙaci sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar Mali da su gaggauta kafa gwamnatin riƙon ƙwarya a ƙasar. Haka kuma an buƙace su da su ba wa farar hula ko kuma sojan da ya yi ritaya daga bakin aiki riƙon mulkin ƙasar, sannan a gudanar da zaɓe a cikin shekara guda. A nasu ɓangaren sojojin sun yi kira da ƙasashen tarayyar Afirka da su janye takunkumin da suka sanya wa ƙasar, saboda 'yan ƙasar sun fara galabaita. Tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan shine wanda aka naɗa mai shiga tsakani tare da tattaunawa tsakanin sojojin da kuma shugabannin Afirka ta Yamma. Daga ƙetare kuma, ƙasar Mexico ta sanar da buɗe makarantu a ƙasar tare da fara koyarwa ta hanyar amfani da kafofin sadarwa na zamani da kuma kafafen yaɗa labarai na rediyo da talabijin. Matakin hakan ya biyo bayan ci gaba da yaɗuwar cutar COVID-19 a sassan ƙasar.
Tare da kashe dubban mutane masu yawa. Hukumomi a ƙasar sun bayyana cewa kaso 93 na ɗaliban ƙasar sun sami damar ɗaukar karatu ta wannan hanya. Haka kuma gwamnatin ta ce ɗaliban sun gamsu da tsarin koyarwar ta hanyar amfani da fasahar zamani, musamman 'yan firamare da ba su wuce shekara 6 ba. Ƙasar Mexico ita ce ƙasa ta uku a nahiyar kudancin Amurka da cutar coronavirus ta fi wa ɓarna, tare da kashe mutane 61,450 tun farkon samun ɓullanta a sassan ƙasar. Daga fagen wasanni kuma, tsohon shahararren ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Barcelona da kuma ƙasar Brazil Ronaldinho ya koma gida bayan ya shafe wata 6 a gidan yarin ƙasar Paraguay. Ronaldinho ya shiga ƙasar Paraguay da shaidar izinin shiga ta jabu, lamarin da ya sa kotu a ƙasar ɗaure shi har na tsawon wata 6. Tsohon ɗan wasan ya taimaka wa ƙasar Brazil lashe kofin duniya a shekara ta 2002 a ƙasashen Koriya da kuma Japan. Haka kuma ɗan wasan ya taɓa lashe kyautar gwarzon ɗan wasa na duniya har sau biyu a jere. Ƙarshen labaran kenan. A madadin wanda ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Buhari ya sada da ku. Sunana Bashir Muhammad da na karanto nake cewa bisalam.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Kaho, mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.